Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare birnin Beirut na Lebanon kan wuraren da ke da alaƙa da Iran. 'Yan tawayen RSF sun jefa birnin El Ubaid cikin duhu bayan da suka kai hari cibiyar makamashin yankin. A Najeriya, 'yan sandan jihar Zamfara sun yi nasarar daƙile wani yunkurin kai hari kan masallata a garin Ruwan Ɗorawa a daren jiya Litinin.
Ina zuwa suka ga samacin 'yan sanda suka fara buɗe wuta, su ma suka buɗe musu wata. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa niyyar nasu na su zo su watsan mana da al'umma suna sallah muka fatattake su, wasu su ma suka ji rauni.
Har ila yau a Najeriya, ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta ce ta fara gani a ƙasa game da alkawuran da gwamnatin ƙasar ta ɗauka.
Bangaren albashi, za mu iya cewa eh, an fara samu da ƙarshen watan Janairu Bayero University ta daga cikin da fara aiwatar da wannan sabuwar da muka saka tare da watan tarayya. To bayan ita, wasu jami'o'i ma su ma sun iya biya, amma dai har yanzu wanda ba su iya biyan wannan sabon albashin ba.
To akwai waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai Badriya ta ɗan ƙara rawi ta karanto mana labaran duniya.
Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare birnin Beirut na Lebanon kan wuraren da ke da alaƙa da Iran. Sojin Isra'ila sun kaddamar da hare-hare ta sama kan mayaƙan Hezbollah wanda ke goyon bayan Iran ɗin. Duk wadda cewa akwai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu wadda Amurka ta shiga tsakani.
The airstrikes continued throughout the night and the early hours of the morning.
Wakilar BBC ta ce an ci gaba da kai hare-hare ta sama da tsakar dare da kuma safiyar yau a kudancin birnin Beirut da kuma kudancin Lebanon. Ɗaruruwan mazauna Beirut ne suka tserewa mahallansu, kuma Isra'ila ta yi gargaɗin dubban mazauna ƙauyuka 30 da ke iyakar ƙasashen biyu su gaggauta ficewa. Rahotanni na cewa sojojin Lebanon sun fara janyewa daga kudancin ƙasar. A nata ɓangaren, Amurka ta ce dakarunta sun lalata wani sansani na dakarun juyin juya halin Iran da kuma lalata ƙarfin tsaron sararin samaniyar ƙasar da kuma harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Farashin mai da iskar gas na ƙara tashi a kasuwannin duniya a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Farashin gangar ɗanyen mai ya kai dala 85 karan farko tun watan Yulin 2024, yayin da farashin iskar gas ya ribanya fiye da sau biyu a ƙasashen Turai tun Juma'ar makon da ya wuce. Iran dai ta toshe mashigar Hormuz, babbar hanyar da kashi kusan 20 na jiragen dakon mai daga ƙasashe ke amfani da shi domin kaiwa Turai. An kuma kona yawancin tankokin da ke wucewa ta mashigar. Wasu rahotanni na cewa harin ya fada ta tankokin man ƙasashen Saudiya da Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To tafiye-tafiye da jirgin sama sun fuskanci cikas a yawancin ƙasashen Gabas ta Tsakiya sakamakon rikicin da ake yi a yankin. A wani ɓangaren, jiragen Emirates daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun fara tashi. Wasu jiragen sun tashi daga ƙasashen Faransa da Birtaniya da Jamus da Italiya da Switzerland, amma kuma an soke tashin jirage da dama. Amurka da Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare a Iran.
It's very difficult to know exactly what's going on inside Iran because of the internet outage.
Wakilar BBC ta ce zai yi wuya a san ainihin abin da ke faruwa a Iran sakamakon rashin sadarwar intanet, amma mutanen da suka samu dama sun bayyana halin da ake ciki, wanda ya fi kamari a birnin Isfahan da cibiyar makamin nukiliyar Iran ɗin take. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran a kawo ƙarshen yaƙin iyaka da ƙasashen Afghanistan da Pakistan ke yi, wanda ya ajalin mutum 42 cikin kwanaki 6 da aka fara faɗan. Babu takamaimai adadin waɗanda aka kashe a ɓangarorin biyu. Pakistan ta ce rikici ya sake barkewa a sama da wurare 24 a iyakarsu, inda jami'ai ke ikirarin sun lalata wani sansanin soji da lalata wurin ajiyar makamai. Yayin da ita ma gwamnatin Taliban ke cewa dakarunta sun karɓe ikon wani sansanin soji da ke yankin Kandahar.
Rahotanni daga Sudan na cewa mayaƙan 'yan tawayen RSF sun kai hari cibiyar makamashin ƙasar, lamarin da ya janyo ɗaukewar wutar lantarki a birnin Al Ubaid. Wani jami'i ya shaidawa kafar yada labaran Faransa an kai harin ne da jirgi maras matuki. Tun da fari ya ce an kashe mutum tara, wasu gwammai sun jikkata a wani harin jirage marasa matuƙa na daban da aka kai a makon da ya wuce. Sojin Sudan dai sun zargi RSF da kai hari kan ababen more rayuwar farar hula a Al Ubaid, wanda kuma shine mafi girma a Kordofan. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a labaran duniya, Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta kan Beirut, babban birnin Lebanon, inda ta ce tana kai hari ne kan wuraren da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah suke. A cewar rahotanni, Isra'ila na shirin aika dakarunta cikin Lebanon domin hana Hezbollah ci gaba da harba rokoki zuwa ƙasar ta. Ga rahoton Amina Sahla Tata.
Isra'ila ta kai hare-haren ta sama musamman a yankunan kudancin Beirut cikin dare, yayin da Isra'ila ke farwa manyan jami'an Hezbollah da cibiyoyin kuɗi waɗanda take zargin Hezbollah da amfani da su don ayyukan ta'addanci. Hare-haren ta sama sun ci gaba har wayewar garin yau, yayin da ɗaruruwan mazauna a birnin Beirut ke ci gaba da tserewa a yankunan da ke fuskantar hare-hare a halin yanzu. Isra'ila ta kuma yi wa dubban mutane akalla ƙauyuka 30 na kudancin ƙasar da su bar gidajensu kusa da kan iyaka. Daidai lokacin da take kai hari kan wuraren da ta ce Hezbollah na harba rokoki zuwa cikin ƙasar ta. An samu rahotannin kafofin watsa labarai da dama da kuma sanarwa daga gwamnatin Isra'ila cewa sojojin Isra'ila na shirin shiga Lebanon don hana harba rokoki da kuma ƙara ƙaimi kan yaƙin da take yi da Hezbollah. Tsoron irin wannan kutsen kan iyaka ya sa dubban mutane na guduwa daga kudu akan tituna da suka riga suka cika da cunkoso don zuwa wani wuri mafi aminci.
To a gaishe da Amina Sahalu ɗanta ta da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta ce ta yi nasarar daƙile yunkurin da wasu 'yan bindiga suka yi na kai hari kan wasu masallata a garin Ruwan Ɗorawa da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar. 'Yan sandan sun ce lamarin ya faru ne a daren jiya Litinin bayan da 'yan bindigar suka tunkari garin da niyyar kai hari kan masu sallar isha, sai dai sakamakon samun sahihan bayanan sirri jami'an tsaron haɗin gwiwa suka fatattake su tare da raunata wasu daga cikinsu. DSP Yazid Abubakar shine jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Zamfara, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
1 ga watan wannan March da muke ciki, al'ummar Ruwan Ɗorawa sun samu wani bayanin sirri akan cewa su wannan 'yan bindiga suna so su farma mutane masu sallar isha'i a wannan ƙauyen na Ruwan Ɗorawa wanda yake ƙarƙashin Maru Local Government. Kuma sun sanarwa jami'ai da wuri, wanda shi DPO namu na wannan yanki na Maru ya haɗa kai da sojoji da suke wannan wajen da 'yan Operation Fansan Yamma da vigilante da suke wannan wajen, suka je suka Allah kuma subhanahu wataala ya saboda sun samu labari, sahihin labari wanda ya ba su dama suka je suka kwanta ma waɗannan barayin nan. Suna zuwa suka ga samacin 'yan sanda suka fara buɗe wuta, su ma suka buɗe musu wata. Kuma alhamdulillah Allah ya sa niyyar nasu na su zo su watsan mana da al'umma suna sallah suna bauta wa Allah a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ba mu nasara a kan su, muka fatattake su, wasu su ma suka ji rauni, kuma Allah subhanahu wataala bai cika musu wannan nufi nasu ba.
To kamar ba a yi nasarar kama wasu daga cikinsu ba, ganin cewa an samu bayanin nan da wuri na cewa za su zo.
Eh, mun yi ƙoƙari mu ga mun kama wasu daga cikinsu, amma kasantuwar su ma sun sha jinin jikinsu, sun samace mu a wajen, sun gan mu, to sai shine suka fara buɗe wuta. Da suka fara buɗe wuta muka yi repelling wannan attack din nasu. Kamar yadda kowa ya sani, suna zuwa ne da yawa, ba kaɗan suke zuwa ba, kuma mafi yawanci ko da an kashe musu 'yan uwa nasu, idan ka ga mun samu gawa ko kuma mun kama mai wanda ya ji rauni a cikinsu, to gaskiyar magana sai dai irin sun zo irin mashina kaɗan, amma wannan sun zo ne da yawa suka zo, gaskiyar magana.
Kamar sun kai nawa?
Akalla zai kai mashin 30.
To shin ko an samu asarar rayuka ko dukiya yayin da ake wannan ba ta kashin haka tsakaninku da su ko tsakanin?
Magana babu wani asara da aka samu ta wani rayuka ko dukiyoyin mutane, ba wani abu da aka taba na al'umma, babu wanda ya ji rauni a ta ɓangaren mu, amma su kan mun jinkita su.
Kamar wani mataki za a ɗauka nan gaba na ganin an kare al'ummomi, musamman ganin yadda ake kai hare-hare kan masallata a wannan wata ɗin?
Dama shi mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, CP Ibrahim Balaraba Mai Kaba, tun daga gabanin shigowa wannan wata na Ramadan ya zauna tare da duk DPO da suke wannan jiha tamu da area commanders wanda suke jihar nan tamu. Aka zauna aka shirya yadda za a yi a kare al'umma daga hare-haren 'yan bindiga in ana salloli, saboda al'umma a wannan wata ana yawaita ayyuka na addini. An yi tsari masu kyan gaske wanda yana daga ciki wannan nasara da aka samu na repelling wannan attack din. Sai dai kawai abu da muke nema ga al'umma shine ƙara jajircewa. Duk inda aka ji alamu kawai a gaya mana, mu kuma jami'an mu a shirye suke da za su je su repelling wannan abun. In kuma Allah ya ba mu dama mu kama masu yin wayannan abubuwan.
DSP Yazid Abubakar kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Zamfara. To har yanzu muna Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar ASUU ta ce ta fara gani a ƙasa game da yarjejeniyar da suka cimma da gwamnatin tarayyar ƙasar a ranar 23 ga watan Disamban 2025. Duk da yake ASUU ɗin ta ce har yanzu akwai sauran buƙatun da suka rage, amma bayanan da suka samu na nuna cewa gwamnatin tarayya ta fara cika alƙawuran albashin malaman. Farfesa Ibrahim Tajo Suraj shine shugaban ƙungiyar ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Muslim Muhammad Yusuf.
To ɓangaren albashi za mu iya cewa eh, an fara samu, saboda ƙarshen watan Janairu jami'a ta Bayero University Kano ta daga cikin da suka fara aiwatar da wannan sabuwar da muka saka tsakanin da gwamnatin tarayya. So in ka samu zan iya maka cewa ya fara biyan albashi da sabon albashin da ake cikin daftarin yadda da muka yi da gwamnatin tarayya. To bayan ita gwamnati ba da Bayero, wasu jami'o'i ma su ma sun iya biya, amma dai har yanzu wanda ba su iya biyan wannan sabon albashin ba saboda wani tarayya bata ba da kuɗin da ya wadata a biya da shi ba. Amma dai su ma da takarda na cewar duk wanda yake da halin da zai iya biya daga asusun ita makarantar ya je ya fara ita da wannan sabon albashi.
Kamar baya ga batun albashin, me ya rage kamar kuke jira yanzu kenan?
Kai kayan jin can abubuwa suna da yawa. Bayan albashi, a matsayin job service ɗinmu akwai waɗansu allowance wanda ba sai a hankali za a iya fara aiwatar da su. Bayan shi akwai na amsa da za a buɗe wanda ya shafi harka na inganta harka ta research da suke jami'o'in nan. Shi zai amfani a inganta laboratory ɗinmu, wasu ɗakuna da bincike-bincike da irin bidiyo haka da sauransu. Kaga shi ko ba da a fara shi yanzu ba. So akwai dai abubuwa daban da wanda suke sai a hankali za su iya fara aiwatarwa da su.
To da shike ka ce akwai waɗanda har yanzu ba su fara ganin ko batun albashin ba, wane yunkuri kuke na ganin cewa su ma sun samu wannan tagomashi kada a mance da su?
To kasa abin da ke faruwa shi ne da su dai gwamnatin tarayya ta ce za ta fara aiwatarwa a watan 1 na 2020, kuma a jaridu da talabishin da sauransu sun fito sun ce baya gudu ba ja da baya safar aiwatarwa a wannan lokacin. To amma abin da jawo tsaikon shi ne ba su kawo kuɗin da ya kamata ya wadata a fara aiwatarwa da ita a wannan Januwari ɗin ba. To waɗanda suke da halin da za su iya yi gaskiya sun fara, wani kuma ba su da halin ba su fara ba. To ita gwamnatin tarayyar ta hannun minista na ilimi ta aiko da saikula na cewa ko jami'a ma ta nemi kuɗi ta fara aiwatarwa da wannan sabon tsarin.
Yanzu to menene mataki na gaba tsakaninku da gwamnatin tarayya?
Cutar kira gaba shi ne ta kira da su gwamnatin tarayya ta abin da muka yi alkawari da su ya kasance sun cika shi. Ko da a samu daidaito tsakaninmu da su, ya kasance an sami ilimi mai nagarta wanda ba ya samu tsaiko ba a hanya. Idan aka ce an sa yarjejeniya tsakanin fati guda biyu, ya kamata a ce kowane fati ta tsaya ta yi aiwatar da ɓangaren nata. Idan wata ta aiwatar da yarjejeniyar gaba ɗayanta, kaga ba mu zance kuma da mu ce za mu tafi wani da aiki kuma fara magana na rigima tsakanin mu.
Farfesa Ibrahim Tajo Suraj kenan, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU reshen Jami'ar Bayero da ke Kano. To yanzu ƙarfe 3 ne da 14 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To.
To a Najeriya nan gaba a yau ne ake sa ran jam'iyya mai mulki ta APC za ta gudanar da babban taron ta a matakin jihohi, inda za a zaɓi sabbin shugabannin jam'iyyar a matakin. Rahotanni na cewa tuni jam'iyyar APC ta zaɓi shugabanninta a matakin mazaɓu a baya-bayan nan. Kan haka ne Zaradin Lawan ita tattauna da shugaban jam'iyyar APC mai barin gado na jihar Kano, Abdullahi Abbas, inda ya masa bayani akan yadda za su gudanar da nasu zaɓen a jihar.